Bayan wannan makon na gayyace shi tare da Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, suka gabatar da da'awa a Sokoto, suka kuma saurari abubuwan da suka gudana. Na hannunta masa littafin da na wallafa bayan wannan makon sahabbai mai suna Shubuhohin Shi'a a Ma'aunin Shari'a. Malam ya zo bai kasa a gwiwa ba, ya tattauna da yan uwa a nan, aka fara gudanar da irin wannan makon a shekara ta 1997, wanda ni kaina an gayyace ni na halarta a masallacin Usman bin Affan. Ina zaton da masallacin Triumph da masallacin, akwai wani masallaci da ya kamata ya tuna sunansa, ba na Gwammaja ba ne, can wajen Ibrahim Taiwo Road, Beirut Road, yawwa, Beirut Road. To yanzu wannan makon sahabbai ban san ko na nawa ne ba, kuma sanin haka bai da wani muhimmanci, amma dai na san wannan kwamiti na Hawariyawa shi ma a Sokoto muka fara kafa irinsa. Daga bisani Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya zo muka haifar da wannan anan, kuma muka sa masa wannan suna, kuma alhamdulillah sun ci gaba da wannan aiki na alheri babu kakkaftawa. Kano ta dabuce, tumbin giwa kuma ta riƙe kambunta na alheri kamar yadda aka santa da shi, ko da me ka zo za a yi da irin naka. Don haka mako sahabbai kun shiga gaban kowa. Allah ya ƙara yi muku muhadara ƙarƙashin wannan albarkated committee na Hawariyawa a masallacin Iya Usuna na Gwammaja ranar Laraba 23 ga watan Jumada al-Akhira 1443, wanda ya daidai da 26 ga January 2022. Da yan uwa, kasidu sun gabata, karatu ya gabata, na tabbata kun sha karatu mai yawa mai albarka dangane da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karatun ba sabo ne ba ga kullum ahlus sunna, ba ma sabo ne ba ga ƴan uwa al'ummar musulmi a ƙasar nan. Gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su kuma Allah ya zaɓa su, ya zaɓe su, ya zaɓan masa su don su taimake shi ya isar da saƙon Allah kamar yadda ake buƙata. Don haka da su ne aka yi tubalin farko na wannan al'umma, da su aka hazara sashin gininsa. Shi yasa sun fi kowa tsarkin zuciya, sun fi kowa kyakkyawan manufa tare da himma wadda babu irinta. Kuma kamar yadda aka rufe bakon sahabbai a wancan shekarar da wannan muhabara, haka wannan karon shi ma da ita za a rufe. Don haka maɗaukin sarki ya shirya haka, muna roƙonsa ya saka da alkhairi, ya yi kyakkyawar sakayya, ya ba da lada ga wannan aikin aljihad at-ta'alimi ad-da'awi wanda kuke yi. Malamai kuma da suka ba da gudunmuwa suka shirya mana karatuka a nan, aka kwankwaɗi madarar karatu mai albarka. Allah ya ƙara musu basira da hazaƙa, ya karɓi ake su gaba ɗaya. A wancan karon mun yi magana ne game da gudunmuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaɗa addinin musulunci a duniya ta fuskar jihadi, wanda in ba ku manta ba a wancan lokaci mun faɗi yadda jihadin sahabbai ya barbazu ya isa lungu da saƙo na duniya. Kuma mun faɗi alaƙar da jihadin sahabbai, musamman Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan da Sayyidina Amr ibn al-As da Uqbah ibn Nafi, yadda jihadin su ya gangaro ya iso ƙasar Ghana ta wancan lokaci, kuma ce daular Ghana ta wancan lokaci, wadda auratayya ta shiga tsakaninsu da 'yan ƙasa 'yan Afirka, har aka haifi mujahidai irin su Musa Jokollo, wanda shi ne ya nufa tunan ƙasar Hausa, kuma shi ya haifi Malam Baba, wanda Malam Baba ya haifi Malam Muhammadu Sambo, shi kuma shi ne mahaifin Malam Jabbo, wanda ya haifi Malam Muhammadu Gordo, shi kuma ya zama malam mahaifin Malam Haruna, wanda ya haifi Malam Salihu, shi kuma ya haifi Malam Modibo Usmanu, Malam Modibo Usmanu ya haifi Malam Muhammadu Fodiyo, wanda shi ya haifi Mujaddidi Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya sabunta da'awar sunna. Shi ya sabunta da'awar sunna a wannan nahiya kusan shekaru 200 da 'yan kai da suka wuce. To a nan muka tsaya a wancan karon.
Mu ci gaba da bayanin gudunmuwar sahabbai, amma ta fuskar karantar da addini da isar da saƙon Allah. Za mu bayyana yadda sahabbai suka ɗauki karatu da yadda suka karantar da shi. Za mu bayyana waɗanne irin ɗalibai ne su sanda suna ɗalibta, da suka zama malamai waɗanne irin malamai ne kuma. Insha Allah idan mun kammala wannan darasi na yau, za mu samu cikakken natsuwa game da nagarta da ingancin ilimin da suka zo mana da shi, da kuma yadda suka shata hanyar da karatun zai zo gare mu lafiyayye babu kowace irin tawaya, ta yadda kana iya cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa yana nan sahihinsa, sahabbai sun kiyaye shi, sun isar da shi, kuma sun tsara yadda zai ci gaba da isa ga jama'a ba tare da wata matsala. Duk abin da ya rikice ma mutane, idan an koma wajen malaman hadisi za a samu rorinsa bisa ƙa'idodin da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shata. Za mu fara bayyana alaƙar sahabbai da malaminsu kuma mai gidansu, kuma mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don mu gano ƙarfin dangantaka da take tsakaninsu. Sannan mu gano waɗanne irin hanyoyi suka karanci ilimi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani irin horo da tarbiyya suka samu a wurinsa. To daga nan ne za mu gane irin kusancin da suke da shi gare shi, ƙaunarsu gare shi, girmamawarsu gare shi, da kuma irin karatun da ya ba su. Sannan za mu bi diddigi mu ga yadda suka tsara wata kimiyya ta isar da saƙo wadda duniya ba ta saba da ita ba kafin bayyana sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗi, duk bayanin da zan yi akan matsayin sahabbai na tabbata ya riga ya gabata a cikin muhadarorin da a can baya kuka saurare su. Magabaci na ta kowace fuska, kuma babban masoyina, abin koyina, Liman Dr. Bashir Ali Harazimi, da amini na kuma magabaci na a fuskar ilimi kadai, Profesa Sani Rijiyar Ilimi, tare da ƙanina kuma malaminmu wajen sanin littafin Allah, Dr. Quran kenan, Malam Jamilu Sadis, shehi na Zaria. Ina jin ko albarkacin Sheikh Dr. Jamil, ai kwa ba da hayar gadojin nan naku ga mutanen Zazzau ko? Akwai kuma amini na a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, Profesa Umar Labdo. Lokacin da yake Sakkwato, gaskiya mun yi ƙoƙari, mun zaƙulo himmarsa da ƙoƙarinsa, an amfana da shi sosai. Amma na lura ku a wannan yanki ba ku gano yadda ake amfani da ilimi da hazaƙa ta Profesa Labdo. Amma alhamdulillah ya gabatar da kasida a nan, nasa a yi rikodin. Insha Allah nan gaba duka zan saurari kasidun da aka gabatar idan dama ta samu. Yan uwa, idan muna maganar alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai, to alaƙa ce ta musamman. In kai nazarin Alƙur'ani, huruful jar waɗanda suke da amfani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka tarar da dukkansu na sahabbai ne. Huruful jar su ne haruffan da ke alaƙanta al'amurra, kamar ka ce fi, abu yana ciki, ma'ahu, yana tare da shi, amsaka bihi, kun gane? To huruful jar na Alƙur'ani duk inda suka zo dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka lura sahabbai suke magana. Ku fara da ba'un misali, sai ka Allah ta'ala ce huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Kuma Allah yana cewa falladina amanu bihi. Daga nan ne zaka gane wace irin dangantaka ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. In ka ɗauki fi, sai Allah ta'ala ce wa'lamu anna fikum, kum min tawaye da mutanen Najeriya ce tawa ce fikum, suwa kenan? Dangantakar kenan. In ka ɗauki ma'ahu, wadda ita ma'ahu Tana nuna tarayya. Ni a wurina ba wanda ta kai muhimmancinta. Duk in ka lura, duk annabawa suna da 'yan ma'abu a cikin Alƙur'ani. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul basa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu. Kaga 'yan ma'ahu wannan manzo ke. Game da Talut, Allah ta'ala ya ce falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu walamma ja'ahum amruna najjayna hudan walladhina amanu ma'ahu falamma ja'a amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu. Ashe duk annabawa suna da 'yan ma'ahu. To kamar haka ne game da sahabban annabi, za ka ga ma'iyyar annabi duka ta sahabbai ce. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu. A lahira ma Allah ya ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu lakin ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu Muhammadur Rasulullahi wal ladina ma'ahu. Ta kaga wannan yana bayyana mana irin alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kudda kudda kusanci da wa da sahabbansa. Haka bi surun huruful jarra zan takaita ne. Ka ɗauki ala tana ci huruful jar masu nuna alaƙa. Allah ta'ala ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka alƙiyama ma in kowa ya zo da hujjarsa, su sahabbai manzon Allah za su zo da shi a matsayin shahidan alai. Kana fahimtar wannan in ka alakanta wannan da hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yana cikin afradu Muslim, inda manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa wato wata rana ne ya fito ya yi sallah sai shige cikin gida. Can an jima ya ƙara fitowa sai tarar da sahabbai suna nan zaman su inda ya bar su, ba wanda ya tashi, suna ribaɗi, suna zikiri, suna tattaunawa. Sai ce tun ɗazu da na bar nan haka kuke, ba ku je ko ina ba? Suka ce eh. Sai ɗaga kai ya kalli sama. Da yawa nan suna so yakan yi haka, sai ya kalli sama kafin ya magana. Yana kallon sama sai ya kalli taurari, sai ce an-nujumu amanatun lis-sama fa idza dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad wa ana amanatun li ashabi fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun wa ashabi amanatun li ummati fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Sallallahu alaihi wasallam ya ce amincin sama yana ga taurari, in dai akwai taurari akwai sama, ran da suka kushe sama ta ƙare. Yace ni kuma ni ne aminci ga sahabbaina, idan na tafi akwai abin da aka yi masahabbaina alƙawari zai cin masu na tarwatsewar shiri da rabuwar kai da raunin fahimtar juna da har faɗa da juna, wanda fitina ce kuma ƙaddara ce wanda ta riga fata. Sai ce su kuma sahabbaina su ne aminci ga al'ummata, idan sahabbaina suka gushe abin da ake ma al'ummata alkawari zai zo. Kaga dan rarrabuwa ta ƙarshe wadda za ta shafi aƙida, za a kawo aƙidu, za a raba kan jama'a, za a shigo da bidiyoyi, shirka za ta dawo, tauhidi za a gurɓata shi, za a lalata haskensa. Wannan duka sahabbai su da suka yi gando tsakaninmu da shi. Ya ku ‘yan uwa, idan muka ce za mu yi maganar alaƙar annabi da sahabbai za mu tarar da ma'alim. Akwai abubuwa da dama waɗanda su ne alamomin irin kyawun alaƙar su da shi. Abu na farko, idan ka bibiyi ruwayoyin sahabbai da tarihinsu, za ka tarar da suna da tsananin so tare da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawan sun faɗa cewa ba su iya cika idonsu da kallonsa saboda tsabar girmamawa da suke masa. Wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u.
Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi radiyallahu anhu kafin musuluntarsa ai ya zo a wurin sulhul Hudaybiya, kuma ya ga irin sahabbai da irin girmamawa da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar za su haɗe shi. Har ya koma ya ce ma Qurayshawa, wallahi na yawon duniya, duk inda wata fada take ta basarake babba a duniya na je, amma ban taɓa ganin ɗan adam da jama'a sake girmama shi ba irin girmamawa da jama'a Muhammadu ke masa. Kuma kamar da muka ce, so da girmama in suka haɗu to shi ne so na gaskiya. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce, ni da wahala da zan kwanta bai yi mafarkin masoyi ba. Ma'auni ne, idan yanzu ɗalibi ya zo ƙarshe lokacin hutu, mafarkin gida yake. Idan ya ƙare makaranta, ya yi NYSC, baba ya ce fidda mata, aka fitar, aka sanya rana. Kullum in ya kwanta yau ya yi bikin walima, ya yi mafarkin walima, gobe zai ga an shirya tanti ko wani ma abin da ya ce, kafin da je hutu fa na yi mafarki an shirya fili, an kasa lantarki, wai ga walima an aje alkaki bidiri, abokaina ƙawayen naki murna suka yi duka kin zamo matata. Wai an kusa aure, ba da mafarki sai mafarkin aure. Wani ya ce ma wani babban malami, ina so yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ina da laƙani, ka je ka dafa wake da zafi zafinsa bayan sallar isha ka kawo mu. Aka babu da gishiri ɗaya, addu'a ya tofa ci, ya ce to ka ce kar ka sha ruwa, ka je ka kwanta, za ka yi mafarkin manzon Allah. Da safe ya zo ce, wallahi malam, gulabe kai ne ta mafarki. Ya ce ruwa ke cikin ranka, inda manzo Allah yana a ranka da za ka yi mafarkinsa. Ana ce mu da wuyan ba mu kwanta ba mafarkin manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai wani lokaci saboda irin mu fahimci irin girmamawa da suke masa, Abdullahi dan Abbas ya zo zai bi shi sallah, sai ya koma gefensa amma ya ja da baya. Sallallahu alaihi wasallam sai ya jawo shi kusa da shi, ya fara sallah kuma sai ya ji ba ya sai ƙara ja baya. Sai manzo Allah ya ƙyale shi. Da aka gama sallah ce, me yasa kake ja baya? Sai ce, awa yanbaghi li ahadin an yusalli hiza'aka wa anta rasulullah? Yana dace a ce ga wani yana sallah ka faɗa da ka faɗa da kai, kuma kai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da zai nuna mana irin girmamawa da suke masa shine girmama maganarsa. Idan aka ce magana ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su fa a gurin su babu kamar ta. Imran ibn Husayn sahabin manzon Allah ne radiyallahu anhu, ya rawaito hadisin alhaya'u kulluhu khair, kunya dukkan ta alheri ce. Sai wani Bashir ibn Ka'ab ya ce masa, a wasu littafan hikima an ce kunya akwai ta natsuwa, ta nagarta, akwai kunya ta rauni. Ibrahim ya fusata, ya bugi kirjinsa, ce kai, in ce maka manzon Allah ya ce kunya dukkanta alkhairi ce, sannan ka ce ni a wasu littafan hikima. Ya gaggaya masa magana, ya zazzage shi. Ce in aka kawo maganar manzon Allah ta kowa faɗuwa take. Sheikh Usman bin Fodiyo rahimahullah wa taghammadahu biwasi'i fadlihi wa rahmatihi yana yawan kawo hadisin Abdullahi bin Mughaffal, hadisin hasa kuma kun san shi, cewa manzo Allah sa ya hana jifa da tsakuwa, ya ce kuma ba ta kashe makiyi, ba ta farautu dabba, amma tana ya faɗa ga idon wani ta masa aibi. Bayan ya rawaito wannan hadisin, sai ga wanda ya gaya wannan hadisin ya saki, sai ce in gaya maka manzo Allah ya hana ka saki, ce la ukallimuka abada, daga yau na shiga gaba da kai, kai ba da kinki ba ne. Idan aka faɗa masa habbai hadisi, jikinsu har rawa yake yi su ga sun yi aiki da shi. A lokacin sarkin musulmi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu arda, an dawo daga Arafat aka sauka Muzdalifa, aka kwana, aka wayi gari, aka yi addu'o'i, mutane ta hidimominsu.
Can sai Abdullahi bin Mas'ud sai wata magana ya ce inda sarkin musulmi ya tashi yanzu mun ce wurin jifa, da kuwa ya yi daidai da sunna. Wannan magana tana faɗa kunnuwa sai da Usman, sai ya zabura ya aje abin da yake ce jama'a ku tashi mai himma, inda za a yi daidai da sunna to kowace magana a aje ta abin manzon Allah, sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyidina Muawiya lokacin da yake khalifa, da ya zo aikin hajji sai riƙa shafa dukkan rukunan Ka'aba guda huɗu. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa aiko guda biyu ne kadai yake shafa. Sai ce haba da Allah, a Ka'aba akwai abin da yake kaurace ma? Sai ce masa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai ce kuma la ka faɗi gaskiya fa. Sai ya daina, sai ya riƙa shafar guda biyu kawai, ya daina shafar waɗancan. Su da an ba su hujja daga Allah da manzon Allah, to su a gurin su magana ta kare. Kamar yadda lokacin shi Muawiya ya je yaƙi radiyallahu anhu a wani yanki na Rumawa, to akwai wani gari da ya yi sulhu da su amma an sa lokaci. Sai ce mu tashi mu yi himma, lokacin su ya kusa cika, mu zauna bakin bodar gari, in lokaci ya cika mu kai masu hari. Sai aka ji wani dattijo ba a san wane ne ba yana cewa idan ko sarkin musulmi musu haka wallahi ya yaudare su. Alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun yi alkawari na sulhu da wasu mutane kada ku warware shi, kuma kada ku tattanke shi har sai in kun sanar da su. Kamar da Allah ya ce bara'atu min Allah wa rasuli illa alladhina ahadtum min al-mushrikeen. Ana faɗa masa sayyidina mu ai wannan magana, sai wannan sai ce wallahi wannan fa ita ce gaskiya. Ku duba min wane ne, ko da aka duba sai aka tarar da Amr ibn Ambasa ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka yi fatawa, suka yi fatawa bisa ga irin hujjar da suke da ita. Wani lokaci hujja takan iya zama Qur'ani, take iya zama hadisi, take iya zama ijtihadi. To da zaran sun ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to suka a gurin su magana ta kare. Sai da na Abu Huraira radiyallahu anhu ya rinka fatawa cewa mai janaba bai iya azumi, duk wanda ya waye gari da janaba bai azumi. Sai aka ce masa ai kuwa na Ummu Salama ta yi fatawa, ita da Nana Aisha ta ce a'a, ana iya wayuwar gari da janaba kuma a yi azumi. Sai ce su suka faɗa, aka ce huma a alam, sun fi ni sani, daman ni fadluna ba su bayan labari, don haka na aje wannan na koma ga wannan, saboda shi ne karatun da ya tabbata. Domin harkar janaba a gidan manzo Allah wa zai iya shaidanta? Matansa, iyayenmu. Haka ma Abdullahi bin Umar ya riƙa fatawata idan mace ta zo aikin hajji dole ne ta yanke safa kamar yadda namiji yake yanke safa. Sai da Safiya bintu Abi Ubaid ta ce masa ta jina na Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame ga mata su sa huffi wurin aikin hajji. Sai Abdullahi bin Umar ya janye fatawarsa. Sannan in ka bibbiye labarinsu za ka ga suna da tsananin naci ga riko da sunna. Kamar yadda Ummu Habiba radiyallahu anha take cewa tun ranar da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye raka'a 12 a kowace rana Allah zai gina masa gida aljanna. Ta ce wallahi ban taɓa barin raka'a 12 na nafila ba tun daga ran. Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu wa arda ya ce manzo Allah ka umurce ni da wani aiki mai amfani. Sai manzo Allah ya ce masa alaika bis-sawm fa innahu la idla lahu. Ka riƙa azumi ba kamar sa. Yace tun daga ran nan da ni da matata da hadimina ba mu taɓa yi ne ba sai da azumi. Shi kaga yadda ya fahimci karatu, shi ba wani sabu Dawud, ba wani Litinin da Alhamis, ni kullum azumi nake tunda annabi ya ce ka riƙe shi babu kamar sa, to ni ba zan saki. Shi ma Jabir ibn Sulaim ya ce manzo Allah, manzo Allah ka bani shawara. Sai ce kada ka zagi kowa. Sai ce wallahi tun daga ranar ko zaba ba ko daba ban taɓa zagi.
Wato idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora su akan abu, to shikenan su sun riƙe kenan kike kaka. Shi yasa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da manzo Allah ya bashi lakani shi da matarsa cewa in za ku kwanta ku yi tasbihi 33, hamdala 33, kabbara 34, wannan ya fi a baku khadimi. Akwai lakani a nan. Ina 'yan kasuwa, ina ma'aikata, ina ɗalibai, ina masu aikin ƙarfi, ina malamai masu shirya muhadara da wa'azi, ina limamai masu huɗuba. Duk aikin da kake in ka tsare wannan lakanin za ka samu taimakon Allah a cikinsa. Ba ka buƙatar khadim. Yasa za ka ga Dr. Bashir ya tuka motarsa da kansa, ya je ofis da kansa, ya riƙa takarda ya rubuta. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ya kwana karatu, ya kwana rubuta. Saboda me? In ka riƙe wannan lakanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da Ali ibn Abi Talib ya ce, ni ba ban taɓa su, sai wani ce ko daren Siffin, ko daren da aka yaƙin Siffin, aka kwana aka wuni jina jina har dare, ya ce wallahi koran nan sai da na tuna ta ƙarshen dare na yi ta. Ya ku ƴan uwa, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da hanyoyi da matakai da suka ɗauki ilimi, da suka raya ilimi, da suka riƙe ilimi, da suka watsa ilimi, da kuma suka tsara yadda za a kiyaye ilimin. Shi yasa ilimi ya kawo gare mu har yanzu. Zan taƙaita akan abubuwa guda 10 saboda muhimmancinsu, kuma mataki-mataki ne, kuma domin mu fahimce su, kuma mai appreciating cewa lallai addinin ne ya iso gare mu ne albarkacin waye, albarkacin ƙoƙarinsu. Abu na farko, su ne suka gurfana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki karatu. Babu wanda ya kai sahabbai sun ɗauka karatu da ilmantuwa, amma fa ba dukkan su ne suke zaune daram koyaushe a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ke ba ma dukkan su ne suke Madina ba. Don haka sai malamai suka kasa su kashi-kashi. Akwai wanda suka fi kowa kusanci da annabi, su kuma kashi biyu ne. Akwai na cikin gida, akwai na waje. Na cikin gida su waye kenan? Matan manzo Allah da 'ya'yansa, saboda su ne waɗanda jimillar rabin rayuwarsa tare da su yake. Sai kuma na waje waɗanda su ne ashabu suffa, talakawa waɗanda ba su da sana'a, ba su da aiki, sai zuwa gurin manzo Allah su ɗau karatu. Kuma suna rayuwa a wancan lokaci akan alherin da yake zuwa wurin manzon Allah, manzo Allah sa su yana musu. Saboda haka ya ku limamai, irin rufin asirin da Allah ya muku, idan ka ga almajirinka babur ya lalace ya zo ce karɓa kala a taimake ni sai kata, ina neman na sabis, ya bar ta malam matata ta yi babu gero, ku yi haƙuri. Manzo Allah sassa yana da irinsu, kuma galibi irin su fi ɗaukar karatu sosai, su riƙe shi bil haƙƙi. Farfesan farko na hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ma almajirin wannan makarantar. To akwai waɗanda su kuma nesa nesa su kamar mutanen karkara, waɗanda su kuma akai akai sukan zo wurin manzo Allah sa su yi daura, daura ta sati ɗaya, daura ta yini ɗaya, daura ta kwanuka, kamar yadda Malik ibn Huwairis yake cewa hadisin Bukhari da Muslim, ya ce mun je gurin manzon Allah wa nahnu shababatun mutaqaribun, muna matasa masu kusanci shekaru, kamar ka ce yan 14 zuwa 17. Muka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce muka kwana 20, sati uku ba kwana ɗaya. Amma kun san mutanen da wuri yake aure, sun baro iyali. Yace fa zanna anna qad ishtaqna ahlana. Sai manzo Allah yake gano yanzu fa mun yi kewar iyalin. Sai ya tambaye mu, kai kana da aure, kana da 'ya'ya, kai kuma fawa ka baro? Wannan ce mahaifiyata, wannan ce matata, wannan ce yana da 'ya'ya biyu.
Sai ya ce wa kana rafiqan rahiman. Manzo Allah ne mai tausayi mai jin kai, baya so mu shiga wani hali. Sai ce irji'u ila ahlikum fa'allimuhum wa muruhum wa sallu kama ra'aytumuni usalli wa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum thumma liyummakum akbarukum. Manzo Allah ya ce to ku koma gida, ku je wurin iyalanku ku karantar da su abin da ku karanta a daura ta kwana 20, sannan ku sa su su yi ibada, sannan ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Idan lokacin sallah yi, ɗayan ku yi kira, babban ku ya ba da sallah. To kun ga waɗannan kenan suka zo su yi daura su koma, suna ɗaya da waɗancan na dindindin. To akwai kuma 'yan cikin birni waɗanda kullum suna nan, amma fa kowa yana da 'yan uzura. Wannan ya je sada zumunci, wanda ya ɗauki fartanya ya tafi gona ko lambu zai ɗebo mangoro da abin nan da dabino, wannan kuma uzuri ya kama shi ya fita wajen gari da sauransu. To akan haka, saboda muhimmantar da ɗaukar karatu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka bai da shi duty. Idan ni na je sai in riƙe karatu, wanda bai samu zuwa ba sai ya same ni gida in faɗa masa. Gobe ni kuma sai in tafi lalura ta, idan ya je sai ya faɗa mani. Haka sai da Umar ya ce suna yi shi da wani makocinsa wanda suke a Awali ta Madina. Awali unguwar da Dr. Bashir ya zauna kenan a Madina. To wannan yasa su ashabu sufa suka fi kowa ɗaukar karatu. Ibn Umar ya taɓa ce ma Abu Hurairah, zo ka ba mu labari, laqad kunta alzamana li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk ka fi mu lizintar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa da sallallahu alaihi ya fahimci wannan lizintar da wannan kwaɗayi. Lokacin da Abu Hurairah ke tambayarsa, ya ce man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyamah, a lahira wa zai fi rabauta da samun cetonka? Sai manzo Allah ya ce daman na san ba wanda zai riga ka wannan tambaya, domin na ga irin kwaɗayinka da dace ko wajen neman ilimi. Mata ma sukan ɗauki karatu. A Sahih Bukhari hadisi da 7310, mata sun yi ƙungiya suka zo gurin manzon Allah sallallahu suka ce maza sun rinjaye ka, sun rinjaye ku akan ka, ka sa mana rana ka riƙa mana karatu. Manzo Allah ya ce ku je wuri kaza ku shirya zama, zan zo a ranar kaza in riƙa ba ku karatu. Sai zan duk sati a wannan ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da class na matan aure, ko ce na mata in general. Saboda haka hani allakum Ahlus sunna, makarantun matan aure da kuka buɗe, kuma alhamdulillah yanzu ma duniya tana koyi da ku. A da sun da Ahlus sunna suka fara buɗe makarantun matan aure, ba da abin da ba a gaya musu ba a ƙasar nan. Kamar yadda yan uwan mu bare bari suka yi jayayya da Usmanu dan Fodiyo akan ya buɗe makarantar mata, sai da shi ma yasa Abdullahi dan Fodiyo ya maida musu amsa. Aya ayyu hadha alladhi qad ja'a yarshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ya maida masa amsa ya ce shin ka kaddara ma laifi ne mu tara mata makarantar da su, shin mu bar su su mutu suna shirka suna jahilci ya fi sauƙi, ko mu gane su in ma a ce babu shabaki tsakaninmu da su, mu koya musu addini su shiga tauhidi su riƙe sunna. To idan muka zo wajen yanayin ɗaukar karatun sahabbai a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya sifaita mana su, ya ce kana idza takallama atraqa julasa'uhu ka'anna ma ala ru'usihim at-tayr, fa idza sakata takallama la yatanaza'una indahu al-hadith, wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruq. Idan ka je majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana magana kowa zai sadda kansa ƙasa. Ya ce kai ka ce tsuntsu ne yake a samansu wanda ba su son ya tashi. Idan ya yi shiru to sannan ne za su yi magana. Ya ce sannan ba su jayayyar magana in yana za ka in manzo Allah ya magana ko akwai jayayyar shiru ake, sai ya shige cikin gida sai a riƙa gardama. Lokacin da ya ce akwai mutum 70,000 al'umma ta wanda za su shiga aljanna, Su ba a masu hisabi kuma ba a masu azaba. Bayan shige cikin gida suka ce, wai jama'a, wane ne? Wata mu ne mana, mu da muka zauna da manzon Allah. Wani ce, kai, mu da sai da muka yi shirka muka tuba, sai dai ƴaƴan mu su da za su tashi musulunci. Mu ne ce, kai, duk ba mu ba, wa'anda za su zo nan gaba su ga annabi ba amma su yi iman. Ana wannan gardama sai manzon Allah sai aka yi shiru. Sai ce, kamar na ji kuna magana. Suka ce, eh, mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Sai ce, humul ladina la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. To sun ɗauki karatu ta hanyoyi daban-daban, su ji da kunnuwansu, wanda shi ne a'ala abin da ke ce ma as-sama. Shi yasa zaka sun ce sami'tu rasulullahi, haddathani rasulullahi, ko haddathana rasulullahi. Wani lokaci qala li rasulullahi. Babu hadisi mai martaba irin wannan, wato one to one ko one on one, ni da shi ya ce mini kai wane. Da zan samu wannan, wallahi zan fanshe shi da duk abin da na mallaka, har da iyalina da ƴaƴana a duniya. A ce ni da manzo Allah ce Mansur taho ka jiya, kamar ne ce mai Ibn Abbas, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika bi abi wa ummi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun ɗauka ardan, kaman yadda malami zai zauna a karanta littafi yana saurare. Dimam da Sa'laba, Imam Bukhari yayi babi ya sa masa a Kitabul Ilm, ya sa masa babul qira'ati wal ardi ala al muhaddith. Malami bai faɗi hadisi ba, amma a karanta masa ya ce na'am, sai a ruwaito shi da gare shi. Sai ka hadisi Dimam ibn Sa'laba wanda ya zo ya ce ya rasu, ya ce manzo Allah, inni sa'iluka wa mushaddidun alayka fala tajid alayya fi nafsika. Na zo in maka tambaya kuma mai zafi zan maka. Ina ga wannan basabkace basabkace ne, kusan mukarrar muke yi. Yace na zo in maka tambaya kuma da zafi zan maka, kai haƙuri kar ka samu damuwa a rayuwarka. Manzo Allah sai ya ce sal amma badalaka, tambayi duk abin da kake so. Sai ce as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka, Allahu arsalaka ila an-nas kullihim. Ina tambayar ka tsakaninka da Allah, Ubangijinka, ubangijin wa'inda na gabace ka, shi Allah da shi ya aiko ka ga mutane gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce Allahumma na'am, tabbas haka an kai. Yace an shirka billahi, Allahu amaraka an nusalli salawat al-khams fi al-yawm wal layla? Qala Allahumma na'am. Yace an shirka billahi, Allahu amaraka an nasuma hadha ash-shahr min as-sana? Qala Allahumma na'am. Qala ashruka billahi, Allahu amaraka an na'khudha hadhihi as-sadaqa min aghniyaina فتقسمها على فقرائنا؟ قال صلى الله عليه وسلم اللهم نعم. يجي زكي يتي آمنت بما جئت به وأنا رسول من ورائي من قوم وأنا ضمام بن ثعلبة أخو بني سعد بن بكر. Yace to na yi imani da kai, kuma na ɗau karatun makaina, na ɗauka ma al'ummata. Don ka saurari abin da yake tafi nan gaba, duk al'ummata za ta musulunta. Ni ne Dimamu ɗan Sa'alaba aku bani Sa'ad ibn Bakr. Yanzu idan ya je zai ce manzon Allah ya ba shi labarin manzon Allah ne, ya ba shi labarin sallah, ya ba shi labarin zakka, ko ba haka ba, da azumi. Amma manzon Allah ya ba shi labarin ko shi ne ya faɗa? Shi ya faɗa. Manzon Allah ya ce masa me? Ya ce Allahumma na'am. Sukan ɗauki karatu ta hanyar wasiƙa, musamman bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da ƙarancin wato mu ce wasa'ilut tawasul ko al-ittisal, communication gadgets za mu ce ko, duk da babu irin waɗannan hanyoyi na zamani da muke da su, amma sun iya sadar da junansu ta hanyar rubuta takarda a aika. Za ka ga wannan musamman ga sarakuna. Mu'awiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu sanda yana sarki, wasu ku yi rubuta malamai ku rubuta min hadisan da kuke da su. Mugira tun da Shuba yana cikin suka kowa ya kawo Mu'awiya hadisi. Wannan azkar kuka ji muna yi bayan sallah, cikin wasiƙan Mugira ne zuwa ga Mu'awiya bin Abi Sufyan.
Sannan akwai hadisan da suka shafi tattalin arziki da siyasa da yake mai mulki, sai ga musu ga abin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Amr ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya taɓa rubuta ma Jabir ibn Samura, ya ce ka aiko mini hadisi, sai rubuta masa hadisi guda. So a taƙaice wannan ita ma tana cikin hanyar da suke ɗaukar hadisi. Wata babbar hanyar ɗaukar ilimi ita ce tambaya. Ai kun lura ko a Qur'ani, yas'alunaka 'anil Anfal wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha yas'aluka an-nasu 'anis sa'a. Tambayoyin sahabbai suna nan cikin Qur'ani da yawa. Akwai mutumin karkara da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe za a yi alƙiyama? Sai manzo Allah ya ce masa, idan an tozarta amana, ya ga mutane ba su riƙa amana, to ka jira alƙiyama. Idan aka fara ba da mukamai ga waɗanda ba su cancanta ba, to ka jira tashin kiyama. Sheikh Abdulwahab, Imam Abu suna faɗa musu abinci ya zauna a saka da alheri. Liyafar gidan Sheikh ce, Allah ya saka musu da alheri. In kuka lura lokacin da aka yi aikin hajji, manzo Allah sa ya zauna. Fama su ila yawmin an shay'in qaddima wala ukhir illa qala qala la ara. Wannan zai zo ce, ya rasulullah, na yi kaza, na yi kaza, in je in yi kaza, ce ka je kai ba komai. Tambayoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ma aka tsaye da shi a masa tambaya. Abu Rifa'a ya zo tar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce na zo in yi tambaya ya rasulullah. Manzo Allah ya sauko daga kan mimbari, aka aza masa kujera ya zauna, ya riƙa tambaya yana bashi amsa, sai da ya kare manzo Allah ya kuma hawo mimbari ya ci gaba da huɗu. Kai wani lokaci annabi ma da kansa yakan tambaye su, akwai wanda ya mafarki a cikin ku a fassara masa? Akwai mafarkin da aka yi, sai da na Abubakar ce manzo Allah ka bari ya fassara, ya gwada iliminsa a gaban manzo Allah. Ya fassara, ya ce to yaya manzo Allah na yi daidai? Ce asabta ba'dan wa akhtata ba'dan, wani wurin kai daidai, wani wurin kuma ba kai daidai. Akwai abin da yan jarida ke cewa follow up questions. Ka yi tambaya a baka amsa, cikin amsar da aka baka ka sake tambaya ko? Suka yi manzo Allah wannan sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man husiba udhib, duk wanda aka yi mai hisabi za a masa azaba. Sai ta ce to ya za mu yi da faɗar Allah ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasira? Yace ya Aisha, inna ma dhalika al-ardu walakin man nuqisha al-hisaba yahlak. Maganan yadda suke tambayan junansu, ƙananan sahabbai su tambayi manya, za ga da yawan masu hadisai da yawa ƙananan sahabbai ne, irin su Ibnu Abbas, irin su Ibnu Umar, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda sun tambayi manyan sahabbai sun faɗa musu. A wancan lokaci sahabbai kowa ya yarda da wani, da haka in ka faɗi hadisi ba sa tambayar ka. Abu Ayyub ya taɓa ruwaito hadisi daga Abu Hurairah, sai ce a kai kana sahabi kuma ka ruwaito ga wani? Sai ce ai ni na fi son ruwaito daga Abu Hurairah akai in ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san dalili? Saboda Abu Hurairah ya daɗe wurin manzon Allah, duk abin da zai ruwaito ya ji sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, ni kuma sau ɗaya na ji ila ban riƙe da kyau. Su suna ruwaya daga junansu, amma ba su damu da su ce wane ya ba, saboda me? Saboda lokacin su ba a ƙarya. Ibn Abbas ya ruwaito hadisin innamar riba fi nasi'a. Sai aka ce kai ka ji daga manzo Allah? Ce to dai matsala. Ce Usama ibn Zaid da ya faɗa ni. Anas ibn Malik amma ce masa kai ka ji hadisin? Ne ce ko ni na ji ko faɗa min aka yi. Ya ce yanzu kuke karya, mu a zamanin mu ba a karya. Ma kunna nakzib wa ma nadri bal kadhib. Sukan yi tafiyayya don su yi karatu, kuma kowane malami akan duba inda ya takassus. Shi yasa Sayyidina Umar Radiyallahu anhu ya ce masu son karatun Qur'ani su je wurin Ubay ibn Ka'ab, masu son fiqihu su je wurin Mu'adh ibn Jabal, masu son ilimin rabon gado su je wurin Zaid ibn Sabit, mai son bayanin tattalin arziki ya zo gurina, ni inda na kware ke. Saboda haka kowane sahabi an san abin da za a yi karatu a gurinsa. Kun ga yanzu misali wanda yake so a hadisul fitan, wurin wa zai je? Wurin Huzaifa ibn al-Yaman. Wanda yake son hadisan hukunce hukuncin mata, ina zai je? Gurin na Aisha. So akwai takhassus. Yana da kyau mu kula da takhassus ga 'ya'yanmu, abin da za su karanta, musamman da suke da himma. Yana da kyau mu kula da takhassus ɗin malamanmu. Kada mu bari duk wanda ya ga dama ya faɗo cikin ilimin da ya ga dama, don kawai an ce masa sheik ko an ce masa dokta, kai ko an ce masa ba profesa, sai fi in a inda yake profesa ne yake fatawa a kai. Na ji wani yana cewa ai ko hadisi ya inganta ba ya nuna billahi allazi la ilaha illa huwa manzo Allah ya faɗe shi ba. Abinda kawai yake nunawa daga inda aka rawaito hadisin har zuwa ga sahabi babu matsala. Sai da wake cikin idan har zuwa ga sahabi babu matsala, to na za samu matsala? Sahabi shi ke da matsala?
Wannan sawari.
Kaga wanda ba tahassus ba, ba fannin sa ba ne, ya shige a inda ba layin sa. Idan aka ce maka hadisi ya inganta, jawazal kantara. Kafin a ce ya inganta nan, matakan da sahabbai suka shata na bayan su suka dora a kai, matakai ne manya-manya waɗanda babu damar a taɓa su. Ga alama ban tsara karatun nan yadda shi mai gabatarwa yake son lokaci ba, ni yanzu ne nake ganin zan fara karatu, kuma yanzu yake so ya tsayar da
Minti 2 ne ya rage.
na so in yi magana kan abubuwa da dama, amma dai abin da nake so mu sani shine sahabbai da suka ɗauki karatu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun watsu garuruwa daban-daban, sun je ko ina sun karantar da mutane. Don haka a kowane gari ka je, in Makka ne, in Madina ne, in Basra ne, in Kufa ne, in Misra ne, in Yemen ne, ko ina ne akwai sabon da sun kafa makaranta kuma suna karantar da mutane. Sannan sun fito da kyakkyawan tsari ne da ake tantance ilimi a tabbata an yi daidai kuma an faɗi gaskiya. Idan akwai kuskure an gano inda kuskuren yake. Nan ne karatun yake, kuma nan ne malam ya ce in yi haƙuri in dakata. To Allah ka yarda da sabon manzonka, ka ƙara yarda gare su, ka saka musu da alkhairi bisa ga hidimar da suka yi ma addinin Allah da hidimar da suka yi manzon Allah. Allah ka datar da mu da bin tafarkin su mai albarka. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Profesa, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi bisa waɗannan gwalagwalan maganganu da muka wannan. Yan uwa masu daraja, ina ga za ku yarda da ni lokacin da na zo gabatar da malam nake cewa Profesa yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya masa azanci a gurin magana. Na san tabbas za ku tabbatar da wannan magana da na faɗa. Muna fatan Allah masauki ya sanya wa malam albarka a rayuwarsa. Sannan kuma muna kira ga aribakin kwamitin Alhawariyun. Malam, wannan lakcar gaskiya bai kamata a ce an barta ba, ana buƙatar ta a turo mana, a tura kwamiti su, saboda a buga ta a yada ta, yana ɗaya daga cikin abin da yan uwa za su amfana sosai da sosai. Don yanzu malam a yadda na gani a tsakuran da ya yi bai fi 1/5 na abin da ya tsara ya karanta ba gabaki ɗaya. Lokaci ba zai ba mu damar ba za mu wannan ba. Yan uwa masu daraja, wannan masallaci mai tarin albarka, ko ce wannan majalisi a wannan rana ya yi tagomashi, ko mu ce ya yi dace na halartar manya-manyan malamai da suka zo halartar wannan alkhairi da yake faruwa a wannan masallaci mai tarin albarka. Dama masallaci ne da aka san shi da gwagwarmaya, wanda ya san lokacin da aka buɗe wannan masallaci ranar 17 ga watan 10 shekara ta 1997 aka buɗe wannan masallaci. Tun daga lokacin nan marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, muna fata Allah ya karɓi shahadarsa, ake ta fafatawa da shi da ragowar malamai. Kuma wannan abin bayan ɗauke Allah ya ɗauke shi, Wannan abu da ake yi bai tsaya ba. Kuma duk waɗannan 'yan uwa manya-manyan malamanmu nan tare ake ta wannan gwagwarmaya, gashi nan har yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Muna fatan Allah ƙara rayuwarsu albarka. Cikin wanda suka halarta cikin manyan malamanmu akwai babban jagora, dattijo, dattijon arziki, dattijon ilimi, Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwarsa cikin bin Allah, ya ba shi jinkiri, jinkiri mai amfani, ya ƙara rayuwarsa albarka. A cikin manyan malaman da suka halarta akwai Dr. Bashir Ali Umar, Malikus Sagir kenan. Malik ɗin mu ne na nan Afirka wadda take magana da yaren Hausa da Fulatanci. Allah masarki ya ƙara rayuwarsa albarka. Su waɗanda suka zo akwai Dr. Abdullah Muhammad Getso, ɗaya daga cikin manyan-manyan malamai da ake amfana da shi a wannan gari namu da ma wajen Kano gaba ɗaya. Akwai Dr. Abdullah Muhammad Yankaba, akwai Dr. Faiz Bashir, akwai Dr. Magaji Fadlu Zarewa, sannan akwai Sheikh Ali Ali Abubakar da kuma Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sai Sheikh Mansur Dala da babban malami Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da Sheikh Muhammad Khamis Al-Misri da kuma Sheikh Salis Bunyamin da kuma Sheikh Muhammad Awwal Abu Maryam Al-Lemawi. Waɗannan suna ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka halatta, manya-manyan malamanmu na ciki da wajen ƙasa wanda suka halarci wannan majalisi domin sanya masa albarka. Muna fata Allah masarki ya saka kowa da alkhairi, yadda suka zo lafiya Allah masarki ya mai da su lafiya da su da waɗanda suke sauraron wannan lakca. Yan uwa, ba mu da lokaci yanzu, kai tsaye za mu tafi gurin mai yin tariki wanda insha Allah ta'ala zan kirawo ɗan uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo. Yana ɗaya daga cikin 'yan uwa da suka shahara gurin tallata sunna da yaɗa ta da karantar da ita a wannan gari. Muna fata Allah barzaki ya sanya masa albarka rayuwarsa shi ma. Muna kira ga Professor, ina ga mun zo yau ne, yawa zai dan zauna a gurin. Dr. Muhammad Rabi ya kewayo saboda Dr. Muhammad Rabi yana kusa. Yawa, Dr. Muhammad Rabi Umar ba bako ba ne ba. Duk wanda yake bibiyar kafafen sada zumunta da kafafen sadarwa a wannan ƙasa, ba ma jihar Kano ba kadai, ya san Muhammad Rabi. Ma Rabi Umar, Allah masarki ya kaddare shi ya yi ilimi, ya yi karatu, karatu mai zurfi tun daga primary, junior secondary school, senior secondary school a nan Najeriya. Sannan daga nan kuma Allah ya azurta shi da tafiya ƙasar Nijar ya fara karatu. Sannan ya wuce ƙasar Madina, Jami'ar Islamiyya ta Madina, ƙasar Saudi Arabia, ya je karatu digirinsa na farko akan hadithin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Daga nan kuma ya dawo ya zo ya ci gaba da karatunsa a nan gida Najeriya, wanda Allah maɗaukaki ya azurta shi da samun mataki na digiri digirgir, ma'ana PhD kenan. Dokta ne shi, kuma ana ci gaba da karantarwa. Yana da majalisai da yawa wanda yake isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, yana da lakcoci da darussa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Muna fata malam zai ba mu gudunmawa sa shi ma cikin minti 15 saboda yanayin lokaci a wannan maudu'i da malaminmu Professor Mansur Ibrahim Sokoto ya gabatar. Malam, muna fata za a ɗan lura da lokacin saboda yanayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban san me masu tsara wannan laccoci suka kalla ba, suka sanya ni in yi ta'aliki da laccar da malaminmu Profesa Mansur ya gabatar. Domin akwai lokacin da Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kanshi da rahma, ya ga ya rawaici hadisi, sai aka ce masa Imamu Malik ya saba maka cikin wannan hadisi. Sai ya kalli mai wannan magana yake cewa a taqrununi bi Malik, kai yanzu kana haɗa ni da Imamu Malik? Ai ni da Malik kamar yadda Jarir yake faɗa ne, wa ibn labuni idza ma luzza fi qaranin lam yastati buzl qana'isi, lam yastati sawlat al-buzl qana'isi. Yana cewa ai ni da Malik kamar ɗan maraƙi ne ko kuma ɗan ƙaramin raƙumi, ka haɗa shi da manyan raƙuma a guri ɗaya, babu yadda za su yi kai kawo shi ya iya irin wannan. To haka ne ma tsakanina da malam ba ban dace ba zan ce, ko kuma ba zan iya a ce yayi lacca masa taliki ba, saboda abin da yake tsakaninmu na shekaru da ilimi da ƙwarewa da abin da ya kama da wannan. Amma labudda mimma labudda minhu, abin da aka ce ka yi, wani sa'in suna cewa bin umarni ya fi ladabi. Ka bi umarni a ce yi kaza ka yi ya fi ka ƙi ka ce wai ka yi ladabi ba za ka yi ba. Lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwaɗayin jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi musu hidima, wannan baiwa ce da Allah Maɗaukakin sarki yake wanda ya so cikin bayi. Zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da imani da kuma lazimtarsa da bibiyar maganganunsa da koyi da shi kamar yadda sahabbai suka yi, abu ne mai girma. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cewa fala maqamu ahlihim sa'a khairun min amali ahlikum 40 sana. Yana cewa kada ku zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsayuwar ko kuma kasancewar ko matsayin sahabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na wani ɗan lokaci kaɗan, kasancewarsa tare da manzon Allah ya fi ibadar ɗayan ku ta shekara 40. Kun ga ashe ba ƙaramar baiwa ba ce Allah ya zaɓi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu ko shakka duk wanda ya karanta tarihi zai ga yadda sahabbai suke da tsananin kwaɗayin jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda malam ya ambata mana, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ya Rasulullah, waye yafi samun arzikin cetonka? Shaidar da manzon Allah ya bari shine mahallin shahid. Manzon Allah yake cewa laqad zanantu ya Aba Huraira la yas'aluni an hadha alhadith ahadun awwala minka. Yace na tabbata ya kai Abu Huraira, ba wani wanda zai tambaye ni wannan hadisi farko wanda zai riga ka tambayar wannan hadisi, lima ra'aytu min hirsika ala alhadith, saboda kwaɗayin da kake na jin hadisi da gare ni. Kun ga wannan shaida ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baiwa Abu Huraira na irin kwaɗayinsa ne jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kwaɗayi na jin hadisan manzon Allah shi ya sanya Abu Huraira baya barin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan ana zaune a Madina yana tare da manzon Allah, in manzon Allah ya fita yana tare da shi. Yace ina jin yunwa har ta kai ina sanya dutse a ciki na saboda jin yunwa, ba na so in tafi manzon Allah ya faɗi wani abu ji ba. Yace ina jin yunwa za ta kai wani sa'in in faɗi in kwanta a ɗauka ma ko rashin lafiya ce, ce wallahi ba rashin lafiya ba ne, yunwa ce, amma ba na so in tafi manzon Allah ya faɗi wani abu ban ji ba. Yace wata rana na ji yunwa, sai ga sayyidina Abubakar, na tambaye shi aya, ya ce sai ya bani, ya karantar da ni ayar, ya bani amsa. Yace alhali ni kuma ba na tambaye shi dan ya bani amsa ba ne, na tambaye shi ne ko zai gane buƙata ta mu je gida ya bani abinci. Abu Huraira ba zai iya roko ba. Dan haka Sayyidina Umar ya zo shi ma ya tambaye shi, shi ma Sayyidina Umar bai gane mai Abu Huraira yake nufi ba, ya bashi amsa ya wuce. Yace sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zuwa ya kalle shi sai ya gane. Yace zo mu je gida ya Abu Huraira. Suka je gida, manzon Allah ya ce akwai wani abu? Suka ce babu komai sai nono ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce a kawo nono. Ya karɓa ya riƙe, ya ce wa Abu Huraira je ka kirawo sahabbai Ahlus suffa ku zo ku sha wannan nono tare. Abu Huraira ya ce ina jin yunwa kuma gashi nono ne kaɗan, kuma manzo Allah ya ce in kirawo abokai na ashabu suffa.
Yace amma ba makawa wa manzon Allah da'a. Yace sai na je na kirawo su, sai manzon Allah ya bani ce ka ba su shisha. Kuma abin da yake a sunna, saqil qaum akhiruhum sharaba, in kana shayar da mutane to kai ne ƙarshen sha. Kun ga Abu Huraira shine ƙarshe kenan. Yace haka na dinga ba su, suna sha ina kallo, suna sha ina kallo. Yace wallahi mu'jiza ta manzon Allah, wannan nonon bai ragu ba. Sai da kowa ya sha, sai ce ya Rasulullahi, saurani da kai. Sai manzon Allah ya ce sha, Abu Huraira ya sha. Manzon Allah ya ce ƙara sha, Abu Huraira ya ƙara sha. Manzon Allah ya ce sha, Abu Huraira ya sha. Manzon Allah ya ce ya ƙara, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, babu inda zan zuba wannan nono a cikin wannan ciki. Me yasa Abu Huraira ya ɗau wannan wahala? Dan ya ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai jina Umar, Allah ya kara masa yarda, game da malam ya ambata, saboda kwaɗayin kada a yi wani abu a majalisin manzon Allah ya wuce shi, sai ya zamana suka yi yarjejeniya da makocinsa. Ya ce yau ka je majalisin Annabi ka ji duk abin da ya faru, in na dawo ka gaya min. Gobe kuma ni zan je, kai kuma ka tafi kasuwa, in ka dawo zan gaya maka. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi akan wannan mas'ala, babin da yake nuna halaccin at-tanawubu fil ilmi, ma'ana ku yi madadi, wani ya je a madadinka makaranta, gobe kai kuma ka je a madadinsa. A cikin wannan babi abin da malam ya faɗa mana, yadda mata na sahabbai suka yi kwaɗayin jin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har suke cewa ya Rasulullah, ghalabana alaikar rijal, maza sun rinjaye mu. Da haka manzon Allah ya sanya musu rana yake karantar da su. Wannan muhadara da ire-irenta amsa ne ga 'yan shiƙa masu zagin Abu Huraira da cewa ta yaya zai zama yana da hadisai da yawa alhali daga baya zo ya musulunta. To amsar shine irin wannan kwaɗayi da irin lazimta da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma tsawon rayuwa da ya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mutane. Sahabban manzon Allah bayan sun ji hadisi suna muzakara kamar da shi Abu Huraira yake yi, haka kuma suna bibiyar junansu. Jabir ibn Abdullahi al-Ansari sai da yayi tafiyar wata guda dan ya ji hadisi ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ku yan uwa masu girma, waɗannan laccoci da aka shirya a tsawon waɗannan kwanaki guda 5 suna son su nuna mana, su zana mana yadda ya wajaba kowane musulmi da musulma su kasance dangane da da'awarsu ko ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan zamani da zaka ji kowa zai taso ya ce yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma yawanci zaka ga da'awa ce a baki, zaka ga babu sadaukarwa, babu biyayya, babu tafiya akan ilimi, babu tafiya akan sunna. To wannan laccoci sun zo don su nuna mana yaya Annabi yake sallallahu alaihi wasallama a gurin sahabbai. Laccar farko ta yi mana bayanin irin sadaukarwa da sahabbai suka yi wa Annabi, sadaukarwa ta dukiya da kuma sadaukarwa ta rai. Suka amsa faɗin Allah da Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi cancanta fiye da rayukan muminai, ma'ana shi ne abin cancanta fiye da rai a gurin mumini. Mumini yakan gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da ma'ana rayuwarsa. Lacca ta biyu ita kuma ta zo don ta yi mana bayani na yaya ake son manzon Allah so na hakika, so na gaskiya, don a kwatanta mana aka ɗauko irin yadda sahabban manzon Allah suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suka gabatar da kawunansu, rayukansu, da 'ya'yansu, da matansu, da dukiyarsu, duka dan taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lacca ta uku ita kuma ta yi mana bayanin irin yadda sahabban manzon Allah suke da'a ga umarnin manzon Allah, suke bin faɗin Allah ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, da sauran ayoyi makamantan wannan. Lacca ta huɗu wadda aka yi jiya, ita kuma ta gaya mana irin yadda sahabban manzon Allah suke ruhama'u bainahum, masu jin kan junansu. Sahabbai na son iyalan gidan Annabi, iyalan gidan Annabi suna son sahabban Annabi. Da haka duk wanda ya raba su to shine batacce, kamar yadda Allah ya ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Lacca jiya abin da ta gaya mana kenan. Lacca yau da ake yi kuma tana gaya mana yadda sahabbai suka lazimci Annabi, suka saurari Annabi, suka rawaito hadisan Annabi, suka aikata, suka yi aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da waɗannan su ne sahabban manzon Allah.
Kuma haka ake ƙaunar manzon Allah, ƙauna ta gaskiya, ƙauna ta imani, ƙauna ta biyayya, ƙauna ta lazimta, ƙauna ta bashi sadaukarwa da dukiya da 'ya'ya da abin da ake da shi. Da haka ya ku bayan Allah, tashabbahu in lam takunu mislahu fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Da haka ku kamanta ko da ba ku zama kamar su ba. Cikin mintunan da ya rage mun minti 2 3, tunda aka sanar da waɗannan laccoci, sai muka ji muryoyin 'yan Shi'a da jahilan 'yan bid'a suna ta ihu, suna cewa makon sahabbai, kun zo da wata bid'a sabuwa, ina kuka samo makon sahabbai? Sun manta da cewa ba wani abu ka zo da shi sabo ba. Allah ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhal muddassir, sai Allah ce me? Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi ya Rasulullah. Manzon Allah kamar yadda ya zo Imam Ahmad ya rawaito da Imam Al-Baihaqi da wanda daga cikin malaman hadisi, manzon Allah ya tashi yana bi wurare wurare har kasuwanni. Manzon Allah yake zuwa yake da'awa, yana cewa ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah. Me ya aibin mu dan mun zo Dorayi ko mun zo Gadon Kaya ko mun je Alfurkan ko mun je kaza, muna cewa a zo abin manzon Allah, a zo abin da manzon Allah ya zo da shi? Koyi ne, yi ne da abin da Allah ya umarce mu. Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ana Allah yana yaban wanda zai tashi da'awa. Allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan aya ya ce daga cikin abin da wannan aya take umarni akwai wa mutane wa'azi da karantar da su a wurare daban-daban da munasabat daban-daban gwargwadon halin da suke ciki. Wala Allah wani ya ce to ai mun sunan ne, dan me za ku ce makon sahabbai? Sai mu ce cire suran, kirawo shi laccoci akan sahabbai, kirawo shi darussa akan sahabbai, kirawo shi daura akan sahabbai. Wai masu wannan ihun ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta ya ilmantar ba? Sahabbai sun karanta sai ilmantar. Su je su duba littafi, za su ga yadda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu halakat, ma'ana wurare na bayar da ilimi a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai da yawa daga cikin sahabbai kama Abu Huraira, kama Jabir ibn Abdullah, kama Ubay ibn Ka'ab, duk suna karantarwa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin wanda suka biyo baya manya-manyan malamai, Abu Zinad yana da majalisi, Imamu Malik yana da majalisi da sauran manya-manyan malamai. Kuma su sani waɗannan yanzu ya ma wuce mako ɗaya, makonni muke buƙata. Muna buƙatar makon tauhidi da za a tabbatar da bautawa Allah kadai da kore da yakar abin da waɗannan 'yan hakika suke yaɗawa na cewa komai Allah ne. Akwai makon tauhidi da zai zo don ya yaƙi wannan aƙida, a baje ta, a bayyana ina ta fito kuma ina ta ƙare kuma menene hakikaninta. Sannan muna buƙatar mako na Alƙur'ani da sunna, saboda waɗannan 'yan tatsi ne, 'yan ƙur'aniyun da su ma suka ɗago suke ihu suke ƙoƙarin raba Alƙur'ani da sunna da kuma raba Allah da manzansa. Sannan za a yi mako na ilimi da malamai don a bayyana suwaye ya kamata a yi karatu a gurinsu, suwaye malaman, ma'ana kafafen sadarwa na zamani, yan kolin kafafen sadarwa na zamani, suwaye almuta'alimun, suwaye ƴaƴan Shehu. Dan me? Saboda Muhammad bin Sirin yana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ku duba gurin wa za ku karatu. Ana buƙatar mako na tarbiyya da za a yaki abin da waɗannan 'yan fina-finai da masu da'awar wayewa suke yadawa, a bayyana mutane hakikanin tarbiyya ta musulunci. Ana buƙatar mako na yin bayanin shugabanci a musulunci don yakar waɗanda suke cewa ba ruwan shugabanci da addini, masu almaniya almaniya, waɗanda suke cewa addini daban shugabanci daban, da kuma yakar gurɓatattun shugabanni da 'yan siyasa waɗanda babu Allah a gabansu, don a bayyana mutane menene hakikanin tsarin addini akan addinin musulunci, menene tsarin addini akan abin da yake na shugabanci. Yan uwa, mu fa a rayuwarmu sunna sak ne, bid'a sak. A rayuwarmu tauhidi sak, shirka sam. Da haka kullum maimaita muke sunna, bid'a, tauhidi, shirka. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Muhammad Rabi, Allah ya saka mana alkhairi.
Yau ba masu daraja, saurara, saurara Allah lokaci. Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah saka ma da alkhairi. Wannan gwalagwalan tariki tabbas sun amfanar, kuma insha Allah ta'ala sako ya isa duk inda ya kamata. Muna fata Allah ya ara mana lokaci, ya ƙara wa malaman mu lafiya a gabatar da waɗannan burace-burace da ake da su na makonni, jeren giya na makonni da aka ambace su a wannan guri. Kai tsaye inda za mu tafi, yan wani ana ba mu haɗin kai a ɗan saurara Allah saboda yanayin lokaci. Za mu tafi gaba ta gaba, shi ne kalmar godiya da kuma sanya albarka game da waɗannan jeren giya na waɗannan lakcoci da aka gabatar. Kamar yadda kowa ga sani, kwana 5 aka yi ana ta faɗi tashi, ana ta yin abin da ya kamata na waɗannan lakcoci. Saboda girman abin da aka yi da abin da aka gabatar na wannan alkhairi, aka ga wanda ya kamata ya zo ya wa mutane godiya a wannan kafa da wannan fage, ɗaya daga cikin manya-manyan iyayenmu, shugabanninmu na addini, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, dattijan arziki, Malamin Yanko.
Zancen zan tafi
Malam, saboda yabawa gaskiya yadda ya ga an tsara waɗannan lakcoci, ya ga shi ya kamata a ce ya yi wa mutane godiya, ba 'yan kwamitin Hawariyun ba, a matsayinsa na uba na wannan kwamiti mai tarin albarka. Da aka yi sa aka ga malam ya zo ya gabatar da kalmar godiya ga al'ummar da suka samu halatta da kuma su karan kansu manyan malaman da suka gabatar mana da wannan lakca. Muna fata Allah masarki ya wafaka malam da kuma saddada shi. Sai dai kawai matsalar lokaci ne, malam yana da minti 5 kacal.
Na yarda, na yarda.
Malam ya daina da minti 5.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yanzu na nake tattauna da Profesa Malam Bashir abubuwan da yake taso a ƙasa na aka yi sakaici a kai. To kalmar da ya gaya mu shi kalmar ya shige ni, ya ce rayuwa aka yi kaka, a yi wannan a shiga wannan, a yi wannan a shiga wannan, amma kwabuwan kuma an bari ba zai kyau ba. Farko dai babban godiya shine Allah da ya sa mu a tafarki madaidaiciya, masu ƙaunar Allah da ahal baiti da iyalan manzon Allah da sahabansa. Mun gode ma Allah, Allah ya karɓi mu akan wannan. Zancen da zan yi, Malam Rabi'u ya yi ishara kai. Allah yarda bayan Ramadana za a saurara Hawariyun bayan haji ya mana nisa, mutuwa ba namu ba ne. Za a yi in ka je kawai cutuka guda uku ko huɗu ke tare da mu yanzu. Yara kuci-kuci haka sun yi karatu a cikin gari, sun je can suna ganin kowa Allah ne, kowa Allah ne. Muna da ahli sunnan da za a raba su shiga kawai su yaki wani akida. Komai Allah kafirci ne wanda Fir'auna ma ya fi shi musulunci. Mutum da yake shi Allah ne, gara Fir'auna da shi. Eh wala ya fito ni. Mutum da yake shi Allah ne, Iblis ya fi shi akida.
Saboda wannan yaki za mu yake shi ne lilis. Komai Allah ne, an taba mu, an taba jinin mu, an taba Allah mu. Wallahi Fir'auna ya fi kowa Allah tauhidi. Don ƙarshe Fir'auna ya sallama Allah ɗaya ne. Ta mai Iblis sabo ya yi, bai ce shi ma Allah ba. Baki mutum da aka haife ka, bakan mace ta haife ka, ka zo ka ce kai Allah ne. To hawariyun, Allah ya dana gama sallah shan yake su da kayuka a yi wannan yaki. Na biyu shi na abin da ya shafi waɗannan kunzumin jahilan wanda suna cewa Kur'ani shi kada suka sani. Za su yi bangar ma harshen su ma bashi da kyau. Jahilai ne, ba san me suke yi ba, amma suna kwashe irinsu. To shan yaki masu 'yan tasinin nan, sha'an Kur'ani yau shan yake su. Ai suna Allah ya buɗe maku wannan don ku sami yarda Allah. Mai zuwa kasuwa ya je bacci ko shi aure zai wahala, ba zai samu aljanna ba. Ka je kasuwa ka dawo ka samu kuɗi ka yi gwagwarmaya, shi na abin da yake akwai. Mun yarda da wannan duk bayan za a fara shi. Na biyu yana uku shi na abin da ya shafi aƙidan nan, abin da ake kira Boko Haram. Suna nan yanzu sun shiga cikin mutane, suke canja wani salo. Wallahi Boko Haram ba jini ba ne. Akidar Boko Haram fasadi na ban kasa kare suke yi. A cikin hadisin da malam Professor Mansur ya ja ni mamaki bawa Allah na yanzu ya fita cikin taro, muna taro ina mamaki da zai ce ni shi zai bani wani ilimin da ban taba shi, huruf ma'iya ya zai ɗauko shi, aka fito da ƴan shiya dan banza ba sa kusa da manzo Allah. Ma'iya in ka ce muhajirun an fito da su a ciki, ansar an fito da aka ɗauko ma'iyan da ba sa kusa dan banza nan suka aka yi. Saboda ka kalma ma'iya wata kalma da ya shige ni wallahi. Allah ya albarka mana Mansur. Irin waɗannan akidun an gama sallah za mu tsara su ne a yake waɗannan akidun. To amma Malam Mansur akwai sako. Tun da muka fara wannan karatu ga al'umma ne, addina na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, addinin Allah, addinin sahabai bai yarda da kabilanci ba. Kabilanci jahilci ne, hauka ne, juju ne, rashin hankali ne. A ce wannan ba fulatani ne, wannan ba haushe ne. Kuma kulle wannan sharrin turawa ne. Muna kira shugaban kasa da mutumi na Ribadu da shugaban sojoji, ministan, muna kiran ku Badar, muna kiran ku, muna kira 'yan wanmu. Wallahi wannan asabiyar da ake kuna saman wasa ne, bala'i ne. Lannan mana Mansur ya fito yadda yake zaune, wasikun da ake tura masa ake tsine masa, wai don shi ba fulata ne. Ga halin da mana Mansur ke ciki ya tura a tsine masa, kuma ba yadda za a amfani da waya ba sai su ba. Shi na gira abun mamaki. Jami'an tsaro kusa abin da ake mace mawukaciya wata bola cikakken karuwa ta zo tana so ta hada fitina, kuna kallo ba za ku kama ta. Billahi lazim zagi bin Fodiyo zagi addini ne. Me bin Fodiyo ya musu? A kafirta shi, a zage shi, a ci mutuncinsa. Sako professor, ka gaya sarki musulmi namu ne da cijo mai albarka in tsaya in taimaka a yaki wannan akidan. Mu ba zan yarda da wannan akida an bar shi shekarar nan gaba wallahi za su ba da gini ba za a iya ba. Akwai Fulani kawai ba su shiga da wani ba, su kawai Fulani ne suna gan cewa na zagin su. Akwai Hausawa a Ghana, Sokoto, abin Ghana, Togo, abin nan ana ta su ana zagin su. Sha waye gari kuma ya zama fitina. Saboda kamar Mansur sako ne ga gaya sarki musulmi, wannan taro mai albarka ban yadda yau ba, Ba zan taɓa yadda ba, ba zan yadda ba ila yawmal kiyama a tashi a nemo masu wannan bala'i a yake su. Manzalici da uha fa inna hamunti sakaci ne wanda an yi shi ba zai kawo albarka ba. A yake su, a neme su, a hukunta su. Wannan shi ne sako. Allah yadda. To kwamitin hawarin kuma daga Malam Alkasim zuwa ka sanna maku addu'a, Allah ya maku albarka. Duk wannan yan wanda suka kafa suka ba da taimako a kai, Allah ya masu albarka. Da cijawa, yan kasuwa da shugabanni, ɗaliban ilimi da suka zo, Allah ya maku albarka. Waɗannan ku yarda wannan rigingimun da muke ciki yau, a taba Allah, a taba manzansa, tsayawa ka hana abun shine sababin shiga aljannan ka. Kuma ku fito da dukiyan ku yaki wannan bidiyoyin. Allah ya sa mu dace. Yau ne ina gani an zo ƙarshe. Mun gode ma Allah. Allah ka raya mu akan kaunan manzon Allah. Allah ka raya mu akan kaunan Ahlul Baiti. Allah ka raya mu akan Qur'aninka, ka raya mu akan sunnanka. Allah ka ruguje duk bida ko ina yake. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba wannan bai yawa ba. An tuna mu. An tuna mu. Wannan asbun da kuke gani na sahaba, ina daga cikin ladan da muna fata Allah zai kai mama Jafar. Bawa Allah. Kage makiya Allah ma suna ce wali ne su yi kai waje sun gaji. An soko mangaransa an ta nan su gobe sha fito da kalmar da zai rushe wannan kafircin. Allah ne ba shi baiwa yake faɗa kalmomi. Ba ya ce sai gaibi ba na, amma ka sallama masa. Mu tubi gaizi. Saboda haka Allah ya ji kamala, Allah ya rahamce shi, Allah ya tosaya masa, Allah ya sa ya gama wahala duniya da lahira. Amma Professor Mansur, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya albarka. Ga Professor Dr. Bashir da Dr. Sani, Allah ya maku albarka. Allah ya sa ku zo bayana, bayan na tafi ku zo, Allah ya albarka.
Imam Ahli Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Allah ya saka ma da alkhairi bisa wannan kalma ta uba kuma jagora. Ina fata Allah ya nauya lada. Yan uwa masu daraja, wannan lakcocin gaskiya ba karewa suka yi ba. Abinda nake jan hankalin yan uwana matasa ɗaliban ilimi, wannan buɗewa ce aka ya kamata majalisan malaman nan namu da suke Allah ya azarta mu da su, gaskiya ya kamata mu koma mu ci gaba da yin karatu. Babu yadda za ka sami ilimi ka bauta wa Allah, ka ɗoru kuma ka doge akan aƙida ingantacciya ta Ahlus Sunnah wal Jama'a da irin wannan ɗauki daidai din. Lakca wayar da kan mutum take yi, amma halartar majalisan ilimi shine zai sa mutum ya zama ɗalibin ilimi yadda zai bauta wa Allah. Da haka dukkan wata hujja wallahi an gama tsayar mana da ita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Malamai sun ba da lokutansu, sun buɗe ƙofofinsu, sun buɗe masallatansu, sun buɗe gidajensu ma wurin karantar da 'yan uwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu koma makaranta. Kada mu ringa cika gurin lakcoci amma gurin karatuttuka ya zama kuma babu kowa. Ku sani cewar wayar mana da kai lakcoci suke yi, amma ba gina mutum suke ya zama ɗalibin ilimi ba, sai an koma makaranta. Da haka mu ji tsoron Allah, matuƙar sunnan nan da gaske muke son ta, muke so muke mu kare ta, mu ba ta kariya, mu ba wa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, to wallahi dole ne mu koma makaranta mu je mu yi karatu. Allah masarki ya dawo ya datar da mu, ya ƙara wa rayuwar mu albarka gabaki ɗaya. Abinda za mu gimtse da shi na abu na kusa da na ƙarshe, a cikin waƙoƙi tabbas ko ce waƙi akwai hikimomi. Muna da mawaƙa da Allah masarki azurta mu da su a wannan tafiya ta mu, amma za mu ɗauki mutum ɗaya. Ina fata kuma dan Allah ya taimaka ya taƙaita a lokacin da aka bashi minti. Duba duk irin alkhairan da Professor Mansur ya zo da shi, amma na ce masa lokaci ya yi ya rage mana minti ɗaya. Dr. Rabiu dukkan abubuwa da ya zo da su gwalagwalan kalmomi, minti 15 aka bashi, minti ɗaya ya ƙara da saƙon 2 kawai. Imam Ali suna wani jama'a ko wannan dama ba a taka masa birki. So ya kamata da Allah ma wanda zai yi waƙen nan ya taimaka saboda mutane suna nesa. Eh, zo da Allah minti 2 kacal aka baka.
Shi ne Malam Ahmad Karaye. Malam Ahmad, bismillah. Ba da gudunmuwarka da abin da Allah ya sire maka na waƙe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، وصلى الله على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Amshi shine yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba. Zan yi baiti uku, sannan 'yan Najeriya zan baiti uku, shikenan. Yunkurin kare addinin Allah ba za a yi bani ba. Da farko zan kira Allah sarki gwani ba na wasa ba, ya yi mutane da aljannu bai yi mu dan mu yi wasa ba, ya tsara dokokin zahalar da haram ba za a yi sabo ba, kowa ya soce shirin Allah ba zai gama lafiya lau ba. Kuma ya yi wutar duniya ni'ima ba a yi ta dan masu sabo ba, da ita ne za mu girka abinci ba za mu zauna hakan nan ba. Wajen batun ƙirar ƙarfe da wuta ake ba da gwanji ba, da daddare kuma mu haska gidanmu ba za mu so mu ga dindin ba. Kuma ya yi kabilu ya yi yare iri-iri ba iri ɗaya ba, ba da haraban Maka ko na Madina ba za su yara iri ɗaya ba, bayan raba Lagos da Abeokuta ma ba za su yi kala ɗaya ba. Ni ɗan Kano in yi na Hausa ba zai yi daidai da Sokoto ba, za su gane abin da na ci amma ba za a so ji daidai ba. Kuma ya yi kabilu ya ba mu abinci iri-iri ba iri ɗaya ba, a sa maka daddawa a miya wani shi ba za a yi ci wannan ba, wasu ko buhu-buhu suke na fara nan ba za mu ci wannan ba, wasu ko abincin su sai kwado wai ba za su ci zabo ba. Kai ka duba ƙwayar ido ka gani da ya ba za ka yi tunani ba, aka yi maka baki da haƙora ke rafa wani kan wani ba, ka tauna nama ka tauna ƙashi haƙora bai rage ma ba, da wagulo aka yi ka ni na san ba za ka ci tsire ba. Yan Najeriya mu ba addinin Allah ya gyara ƙasata.
Yan Najeriya mu ba addinin Allah ya gyara ƙasata.
Zana fara da sunan Allah ni ba za ta saba ba, shi ne ya yi ƙasa da sama bakwai bai sanya dirka ba, ya yi musu kwalliya tun da har yau ba su canza launi ba, da da raga wata ga taurari ba su canza tsari ba, lillahi wahidul qahhar ban hikima na kare ƙasata. Idan ka kashe mutum shari'ar Allah ba za ta ƙyale ba, mai shari'a ya ɗauko Ƙur'ani ya aje a dudduba, wa annan nafsa bin nafsi, baka san tafsir na ayar ba, hukunci za a yanke ma kai ma ran nan ka kwan makabarta. Idan ka cire idan wani to shari'a ba za ta ƙyale ba, ma mutum a sauta ma dan baka san mutunci ba, mai shari'a ya ɗauko Ƙur'ani ya aje a dudduba ya ce wal aina bil aini, baka san tafsirin ayar ba, idan ka ji tsitaka a idon ka a ran nan ka ga sai ka fahimta.
Jazakallah khair, barakallahu fikum.
Ina matasa na Islama ni ban yi faɗa da caji ba, ina makubin sabilan nan gun ko ba za a samu ba, ina makubin sir, ina makubin Sheikh Ja'far Mahmud ko ba za a samu ba, ina makubin su musu abu nan gun ko ba za a samu ba. Dan yaro da imani gentle bai san kasala ba, an doke shi an sumar musu abu bai canza hanya ba, ina makubin wannan gun koko ba za a samu ba, ina makubin hijar mai Hamza ko ba za a samu ba, shi ne sai yi cuwa da ko ba ku san da wannan ba, ko mutuwa kuke tsoro ne ba za da wannan ba, in mutuwa kuke tsoro wallahi ba za a fasa ba. Ta ɗauke iyaye kakanni ba ta gyara zika ba, dubu tsaro irin na Abuja duba ya hana ta ɗauka ba, duk shan kuɗa daga ke wallahi ba za ka dore ba, in adalin ka ya zo ko ba ka so za ka je makabarta.
Barakallahu fikum, masha Allah.
Ba da lada.
Yan uwa masu daraja.
Amin. Kana ma ladan ne.
Yan uwa masu daraja, mun zo ƙarshen wannan zama. Abinda za mu rufe da shi shine kalima da za mu amfana ta shugaban zama, wanda asali wanda ya jagoranci wannan zama shine Alhaji Murtala Bashir 313. Bai samu halarta ba, ya wakilto Gwani Muhammad Sani Adam, wanda Gwani Muhammad Sani Adam makarancin Alkur'ani ne, dan uwa ne, kani ne, shakiki na marigayi Malam Abdulrahman, tsohon mai jawa malamin mu Professor Muhammad Sani Umar Baki, Allah gafarta masa. Taka gwani, za mu so kaɗan karanta mana ko ayoyi biyu ne na Alkur'ani, mu samu albarka da Alkur'ani a wannan majalisi, sannan kuma sai ka cike da maganganu na hikimomi da kake ɗauke da su, saƙonni na shi shugaban zama. Kana da minti 3, gwani. Qur'ani minti 2, maganganun ka kuma minti 1.
Allah ya maka lada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na wani kana da jawabi matsayin shugaban zama? Bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuke gani, na samu kaina cikin wani yanayi mai ban tsoro da firgici. Na ta nema ana ta ba su haƙuri cewa kar su bari mu kan gurin. Na yi ƙoƙari in zauna ƙasa, amma dai suka ƙi yadda abun, har yanzu ban samu na samu nutsuwa ba. Da fatan uwa za su yafe mu. Malam Nasiru zauna. Kafin in faɗi bayanin shi shugaban taro ne ya ne, akwai roƙon da nake saboda na ga abin ya zo kan gaba, magana da ake ta masu aƙidu gurɓatattu da ake ta magana za a kai musu farmaki kuma a ƙoƙari insha Allah a yi maganin su. Ina ga abu ba zai taƙaitu zuwa iya nan garin Kano ba, domin idan ka duba yanayin shi ne, idan aka takura musu a nan suna guduwa jihohi irin na kudu, can kuma ba ruwan kowa da su, so abin da suka ga dama suke yi. Muna fata wannan kwamiti na Alhawariyun, wannan abubuwa da ake shiryawa a nan za a taimake mu, mu da muke zama kudu sosai, za a kawo mana wannan abubuwan gurinmu. Ko ba komai akwai yara da za a ga suna yin ayyuka a can, musamman da sallah ba sa yi. To sukan yakan musu sauƙi su riƙa can irin wannan yara, domin suna nuna musu ba sallah ba addini ba ne. Haka suke nuna musu komai kai daidai ne. So muna roƙo Mala Alƙasim da Allah sai a sa a cikin wannan a cikin ajanda insha Allah. Yanzu saura bayanin shi wanda ya kori insha Allah. Kamar yadda kuka ji, ina wakiltar Dr. Murtala Bashir Abubakar Babura, wanda aka fi sani da 313, kuma shine jagoran kamfanin na 313 Beirut Change da kuma sauran kamfanin masu albarka insha Allah.
Da farko dai ya nemi in ba da haƙuri bisa rashin halarta da yi ba da kansa. Hakan ya faru ne saboda yanayin ayyuka da suka sha masa kai. To a lokacin da sanarwa ta iso mana baya ƙasar gaskiyar lamari. So mun ta maganganu har ya dawo, kuma abubuwan da ya bari ya ce ba zai iya tafi ba saboda abubuwan sun yi yawa. Sai ya ce lalle lalle ni in taso in taho. To jiya da dare Allah ya yi isowa Kano, kuma na zo insha Allah gashi gashi na wakilce shi. Da farko dai yana miƙa godiya ga su kwamitin Alhawariyun, wannan abubuwa da suka gabatar suka shirya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma su malamai da suka gabatar da karatuttuka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah mai da kowa lafiya. Sai jama'a da suka zo suka saurara, da waɗanda suka yaɗa mun a media, da waɗanda suke sauraro a media, da mu ɗan koransu, kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani muna godiya, Allah mara sarki ya saka maka da alkhairi. Mun ce abun ƙarshe sai kuma ga akwai jawabi da za mu saurara na ɗaya daga cikin malama, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Kafin nan na yi mun manta cikin yan uwa da malamai da su halatta akwai ɗan uwa Abu Haitham Sheikh Khamis, shi ma na cikin wannan majalisi tun farko ya zo. Ban lura da shi ba, su wanda suka rubuto sun sha'afa, sai yanzu na juya sai na hango shi. Malam Abu Haitham, muna ma barka da zuwa kai wannan majalisi. Ya tara barka. Sheikh Abubakar Abdulsalam. Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Gaisuwa ga iyayena, musamman ubana Sheikh Abdul Wahab Abdullah da kuma Professor Sir Ibrahim Sokoto MNI da yaya malam wanda ba san shi ba kuma Fadilatu Sheikh Bashir Ali Umar Hafizahullah da sauran dukkan mahalarta, uwa da sunansa da sifarsa. Ɗan uwa da ya gabata ya yi magana akan za mu kai farmaki na hujjoji da dalilai, kuma yanzu ba farmaki muke kaiwa. Shi yasa ma Rabi Allah ya ƙara masa lafiya ya ɗan yi tsokaci akan mutanen da suke ta surutu da cece kuce, musamman abin da ake cewa shine kun hana maulidi kuma kuna yin maulidi. Wancan karan ma wasu sun yi waƙoƙi kuma an mai musu da martani a waƙe, sun yi magana in social media, sun mayar musu da martani a social media. To yanzu zan karanta wasu baituka na waƙa wanda suke ƙara haska abin da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya faɗa. Da Larabci ne, ba sai na fassara su da Hausa ba, kuma a gurguje saboda sallama mutane su tafi don mu haska. Ai dama ba don su aka yi ba, wanda aka yi don su suna ji su fahimta. Muna so saƙon ya shiga cikin rikodin, ba za ka ba da yadda lokaci ya kure ba sai mun ce komai ba akan bahar ram. Wadda take cewa: dajjatun sa'at fawafat masma'i min du'atil mawlid al-mubtada'i إثر أسبوع مفيد عابر كان في كانوا لردع المدعي وانتصار لسحاب المصطفى فضح تضليل وتجديد وعي أنشأته جهة مأمونة، أنشأته جهة مأمونة أهل ذاك المنهج المتبع حواريون دون تخصيص وتشريع له مثل ما يصنع أهل البدع. حاضر الناس به كي يعلموا فاتباع الحق رهن المسمع. فضل أصحاب النبي المجتبى رغم وقت ذكرهم لم يسع. أهل علم واختصاص وهدى فرضهم في بدعة لم يرتعي. فإذا أهل الهوى قد ضوبوا حلقا بالكلم المستشنع وانتقاص واتهام ساذج فعل من لم يخش أو لم يخشع. زعم القوم وكم زعم لهم إنما يزعم غال ودعي. إن هذا الأمر في مجموعه نصرة للمولد المبتدع. إن شر الداء في المرء الهوى يجعل القلب كأرض بلقع أينما كان من المولد لو نظر العاقل نظرا بوعي. ليس في الجهل نجاة أبدا، إن رب الجهل مرمى الخدع، وبنو الجهل لداع تبع، صرع الجهل أشر الصرع. كم يضل الناس أهواء لهم، إنما الأهواء أصل البدع. يبتغي القوم على مولدهم ممسكا في الشرع ويحا للدعي. ليس للمولد في احتفاله من دليل ثابت مستمع. إنما الأمر هوى متبع، أي حق في الهوى المتبع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa masu albarka, muna wa kowa fatan alkhairi. A nan ne kuma za mu gintse wannan shiri. Muna sanarwa akwai babban taro da Jami'ar Bayero ta shirya, cibiyar yada al'adu na addinin Musulunci, a ranar 3 ga wata. Fefofi ne aka shirya sun domin ƙara wa juna ilimi. Muna fata yan uwa za su halarta ranar 3 ga watan Fabrairu, insha Allah ta'ala za a gabatar insha Allah ta'ala. Muna kowa fatan alkhairi. Tammal kalamu wa rabbuna mahmudu wa lahul mahamidu wal ula wal judu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.